Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu, yan uwanmu masu kallon mu da sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. A kamar yau kamar kullum, kuna tare da tashar Arewa Play, wacce ta saba kawo muku ingantattu kuma tatattun abubuwan da suka shafi rayuwarmu na yau da kullum. A bidiyon mu na yau zai je ne kai tsaye zai nuna mana yadda za mu ajiye ko bidiyo ko rubutu ko hoto ko wani abu ne makamancin shi wanda muka ci karo da shi a Facebook. Misali, sau da dama akwai mutanen da suke shiga Facebook haka, za ka iya shiga ka ci karo da wani bidiyo wanda kila lokacin datar ka ba za ta isa ka kalla wannan bidiyon ba, ko kuma baka da time da za ka iya kallon wannan bidiyon a wannan lokacin, ko kuma karanta wannan posting ɗin a misali. To za mu nuna hanyar da za ka yi idan ka ga posting misali, za ka ajiye shi sannan kuma ka neme shi a duk lokacin da ka samu lokacin karantawa ba tare da wani ɓata lokaci ba. So kamar yadda muke gani nan dai muna cikin Facebook ne, kasancewan yawanci mutane yanzu mun raja'a muna aiki da light Facebook. To amma ko light Facebook ko normal ko ta Opera ko ma ta wani ɓangare, duka wannan tsarukan kusan iri ɗaya ne. Yanzu da farko idan kana so ka ijiye posting ko kuma bidiyo ko hoto a Facebook sannan kuma ka neme shi a duk lokacin da ka so. Da farko misali, tunda muna aiki da light Facebook ne yawanci, to yanzu misali za ka shiga light Facebook. Yanzu misali ina karanta labarai. So misali ga dai labarai nan da dama. So yanzu misali mu ƙaddara a ce yanzu misali wannan labarin na Voice of America na gan shi kuma ina buƙatar karantawa, kila ban da lokaci ko ban da data enough. So misali za ka zo nan sai ka shiga wannan ɗigo-ɗigon guda uku. Idan ka danna zai baka option da yawa: save link, unfollow, VOA, waye da sauransu. So sai ka duba a cikin options ɗin da ya baka, na rubuta maka saving. To yanzu wannan link ne, ba bidiyo ba ne, link ne. So that save link, sai ka shiga misali. So na yi saving ɗin, ok, ban yi saving ba, sorry. Yanzu ga sunan abin nan ɗina, album ɗina shine Sara. Wannan kuma create collection, wato ma'ana idan kana buƙatar ƙara yin creating ɗin wani ma'ajiyar naka. So misali idan kana da ma'ajiya zai nuna maka sunanta kamar yadda ya nuna mun wannan suna na Sara. So amma yanzu idan baka da shi, misali zai nuna maka only creation ne, sai ka ƙirƙiri suna. Yanzu misali enter the name. So misali sai mu sa Saraki misali, sai mu creating ɗin shi. So yanzu misali na ajiye shi a sabon album ɗina da na buɗe na Saraki, misali kamar kai a matsayin wanda baka da album kenan. So idan ka gama abin da kake, duk bayan lokacin da ka ga dama ka ga cewa kana da buƙata ko kuma ra'ayin karanta wannan post ɗin da ka ajiye ko wannan bidiyo, za ka zo nan sama sai ka danna wannan ɗigo guda uku. So shi ma zai baka option da yawa, ga su nan su groups, pages, waye da sauransu. So sai ka zo nan save ɗin nan sai ka shiga. So yanzu kamar yadda kuke gani, wannan duk abubuwan da na yi saving ne a cikin album ɗina. So amma wanda na yi saving ɗin shi a yanzu a wannan sabon collage ɗina na, sorry, album ɗina na Saraki shine wannan. So yanzu misali bara mu shiga ciki. Yes, kun ga yanzu ga wanda na buɗe akan wanda na yi saving ɗin shi yanzu. To haka nan dai duk lokacin da ka ga daman ko kuma ka ci karo da post ɗin ko bidiyo ko hoto wanda kake da ra'ayin ijiyewa, za ka ije shi ne a wannan misali collage naka ko kuma wannan album naka. Idan ka tashi za ka neme shi a saved kamar yadda muka nuna muku. Wannan abu ne mai sauƙi, to amma duk sauƙin abu dai idan baka san shi ba yana iya zama mai wahala a wajenka. So that don haka muka ƙirƙiri wannan bidiyo kuma muka ɗora shi muka kawo muku shi domin amfanuwa da kuma amfana. So ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun irin wayannan abubuwan. Wanda bai mana subscribe ba kuma ya daure ya mana domin samun bidiyoyinmu duk lokacin da muka ɗora. Muna godiya bisa kasancewa tare da mu, sai mun sake jamewa da ku a wani bidiyo na gaba insha Allah.